Duba kicin, taliya ce da ita guda biyu, ta ɗauki ɗaya ta dafa. Tana da sauran miya, ta gyara ta, ta zuzzuba a flask ta ajiye masa, tana ɗaukan dawowarsa. Sai la'asar sannan ta ji ana knocking ɗin gate. Da sauri ta tashi ta je ta buɗe, Amar ne shi da Aminu. Suna shigowa Mufida ta rungume Amar tana kuka, ta ce, "Allah ya saka mana yayi Amar, Allah ya kwatar maka haƙƙinka, duk wanda ya yi maka sharrin nan Allah ya saka maka." Sai ta suka bawa Aminu tausayi, mutum ne mai ƙaramin ƙarfi kamar Amar, ya tara 'yan kuɗaɗensa da ƙyar, amma lokaci ɗaya a raba shi da su, abin da tausayi. Aminu ya jajanta masa, sannan ya ce insha Allah zai ci gaba da bibiyar kes ɗin a samu Amar ya karɓi babur ɗinsa. Amar ya yi masa godiya da irin gudunmuwar da ya ba su. Amar ya yi wanka ya fito, amma Mufida kuka take bata daina ba. Ya zauna ya dinga rarrashin ta, shi yanzu babban abin da ya dame shi shine babur ɗinsa da aka riƙe. Da Allah ya dogara, da babur ɗin nan ya dogara. Gashi kusan komai nasu na abinci ya ƙare. Ya daɗe yana tara kuɗaɗensa, gashi dare ɗaya babu su. Sai ta fara samun sauƙi tun da aka yi wannan sa'insa tsakanin kawunta da gwaggwanta. Gidan marikanta babu wanda ya sake zuwa duba ta. Gwaggwanta ce kawai a gurinta take ta kula da ita, sai sauran wanda ba a rasa ba. Jabir ma ya ɗauke ƙafarsa ya daina zuwa, ya samu natsuwar ci gaba da neman auren Fatiya. Da aka sallame ta, ta bi gwaggwanta gidanta, duk da ita ma mai ƙaramin ƙarfi ce ga nata marayun, amma haka ta tafi da Saima, ta ce Allah ba zai hana ta yadda za ta yi ta riƙe su gaba ɗaya ba. Rayuwa ta fara yi wa su Ammar wahala, da ƙyar yake iya samun abin da za su iya ci in ya fita. Wata ran sai dai ya samu abin da Mufida za ta ci, shi kuma ya haƙura. Duk wata sana'a da Ammar zai yi ta ƙarfi don ya samu ya riƙe gidansa yana yi, komai ƙasƙancinta. Cikin Mufida ya shiga wata na 5, ga wani irin yawan cin abincin take da shi. Duk abin da ya kawo ya bata, bata rainawa, hannu biyu take karɓa da murna tana godiya, ko da kuwa abin bai mata ba. Ita ce ma take ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Gari ya waye da safe, Ammar yana kallon ta ta ɗauko tuwon masara ta yayyanka shi ƙanana, ta sa masa gishiri, ta zauna tana cin abinta da uwar safiyar nan. Saboda babu abin da za su ci da safen, tana yi tana kallon Bollywood da suke wani shiri, yadda ake ta sarrafa naman kaji. Ta yi shiru tana kallo gwanin ban tausayi, da alama tana son ci ne. Ammar ji yayi kamar yayi kuka. Gaba ɗaya tausayinta ya kama shi. Ammar a rayuwarsa idan akwai abin da ya tsana bai wuce keta billansa ya yi roƙo ba. Tun yana ƙarami yake da wannan ɗabi'ar, idan har ka ga ya nemi taimakon wani, sai dai idan ya rasa yadda zai yi ne, abubuwa sun yi masa matuƙar ƙurewa. A hankali ya kalle ta ya ce, "Mufida." Ta jiyo ta kalle shi tare da yi masa marmashi ta ce, "Na'am mai suga." "Dan Allah ki yi haƙuri, ni kaina bana jin daɗin halin da muke ciki. A halin da kike ciki bai kamata a ce kina cin wannan abincin da sassafen nan ba. Dan Allah ki ƙara haƙuri Mufida. Sannan na ji daɗi da kika rufa min asiri ba ki gaya wa kowa halin da muke ciki ba. Insha Allah komai zai wuce." Ya ƙarasa maganar kamar zuciyarsa ta fashe dan baƙin ciki. Mufida ta yi masa shiru ta ci gaba da cin abincinta. Tuwon da ta ci ma ba ƙoshi ta yi ba, ta ci ta ƙarasa da ruwa. Ta kalle shi ta ce, "Mijina, idan har na guje ka ko na ɗaga maka hankali saboda yanayin da muke ciki, Allah ma ba zai bar ni ba. Duk abin da ya same ka ni ya sama. Lokacin da kake samu, duk da ba ƙarfi ne da kai ba, daidai gwargwado babu abin da baka bani ba na jin daɗin rayuwa iya ƙarfinka. To wani dalili ne zai sa in ɗaga maka hankali a yanzu? Jarabawa ce Allah ya jarabce mu, ina fatan Allah ya kawo mana mafita." Shiru Ammar yayi yana kallon ta, ya kasa cewa komai. "Yaya Ammar, rufin asirinka nawa ne, ina son ka yaya Ammar fiye da yadda kake tunani. Zan iya zama da kai a duk halin da kake ciki, saboda haka duk abin da ka kawo ka bani zan karɓa in yi amfani da shi komai ƙanƙantarsa. Sannan ina amarya, lokacin da su baba suka zo sun bamu 10,000, ban gaya maka ba saboda na san zaka man faɗa ka ce me yasa na karɓa. Shi yasa na haɗa da kuɗin da wanda kake bani kusan 15,000 na bawa yayi Amina, nace ta yi business da shi. Idan ina buƙata zan mata magana. Yanzu na yi mata magana, na ba ta account number ɗinka, za ta sako min kuɗin. Sai ka ɗau 10,000 ka bani 5, tunda fridge ina biyu ne kuma ana samun wuta, sai in fara sai da kayan sanyi. Amma me kace?" Ajiyar zuciya ya ce, "Za ki iya sana'a a haka? Kar ki wahalar da kanki fa." "Zan iya yaya Ammar, zaman ka haka ba zai yiwu ba. Ka ga da ina sana'a da abin ya zo mana da sauƙi." "Shikenan, amma bai kamata in karɓar miki kuɗi ba, sai dai ko rance in Allah ya hore in mayar miki." Haɗa rai ta ce, "Ni ba rance zan baka ba, kyauta zan baka, ka yi abin da ya dace da su. Kaga da Abba zai yadda a cikin dabbobi na ya baka ka siyar da wasu ka haɗa. A kin san halin Abba, ba zai yadda ba. Na ji daɗi sosai Mufida, na gode, na gode." "Babu wannan tsakanina da abin sona, dan Allah ya Ammar, ka kwantar da hankalinka kaji, ni ba zan ɗaga maka hankali ba, mu bi komai a sannu. Allah ya sa ka shine mafi alkhairi." Ya amsa da amin. Sannan ya ce, "Ranar Litinin ya kamata ki koma awo, amma baki je ba, amma in Allah ya kai mu sati mai zuwa za ki koma awo, ina sane insha Allah." Jinjina masa kai tana masa murmushi.
Mijin Jidda ya dage kai da fata sai ya ƙara aure. Duk wani abu da ta san za ta yi ta tayar masa da hankali ta yi, amma kamar tana ƙara zuga shi. Haka ta haƙura ta shiga gyare-gyare, ya gina sabon gidansa inda za su koma gaba ɗaya ya haɗe su. Tana so ta koma da sabbin furnitures ɗinta, ta ce ya canza mata, ya ce ba shi da kuɗi, ita kuma kuɗinta ba za su kai ba. Ta ce bari ta je ta sa Amar a gaba ya cika mata. Sai dai da ta je ta tara Amar baya nan. Rashin mutuncin nata dai da ta saba yi wa Mufida bata daina ba. Ta zuba ido Mufida ta zubo mata abinci, amma shiru, nan ma ta samu na yi. Ita dai Mufida ko ufan bata ce mata ba. Ana haka Amar ya dawo tarar da Jidda. Sai wani harare-harare take tana hura hanci, ita ga mai dan uwa. Bayan sun gaisa ta gaya masa abin da take so ya mata. Amar ya ce a gaskiya Jidda sai dai ki haƙuri, ba ni da kuɗi, ba ni da hali a yanzu, ba ni da kuɗi. Na ga kayan kujerun naki ai ba wani abin suka yi ba, ki tare da su mana. Dalla yi min shiru, ka ce dai ba za ka bani ba. Ka taɓe a gindin mace sai abin da take so. Tunda ka yi auren nan ko ɗan alherin da kake wa mutane ka daina saboda wannan lotsatsiyar yarinya mara hankali. Ya ishe ki ya Jidda, a baya da ne maki babu nauyin kowa a kaina, kuma kin san ina maki, yanzu kuma akwai nauyin Mufida a kaina. A yanzu idan na tauye haƙƙinta na yi miki sai Allah ya tambaye ni, balle kuma ba ni da shi. Abin ya nemi ya koma masu faɗa, suka yi baran-baran, ta koma ta zage Mufida tsaf. Amar yana tare mata, da haka ta bar gidan. Amar ya tarar rashin Mufida yana ba ta haƙuri akan irin abubuwan da Jidda take mata. Mufida ta ce ba komai yayi Ammar, ai wata ran sai labari, na san zai wuce. Yauwa yal aljanna. Ɗazu bayan fita ta Amina ta turo kuɗin nan, amma 25,000 ta turo. Mufida ta ce eh mun yi waya da ita, wai a ribar da ta samu ne ni ma ta san min. Sai ka bani 10,000 ka siyo min ruwan leda. Sai in rubuta maka kayan lemon da nake buƙata, in sanar da mutane na fara sai da kayan sanyi. Amar yayi murmushi ya ce shikenan, Allah ya sa albarka. Goben Allah ya kai mu da sassafe zan shigo kasuwa. Ana sauke kaya daga tirela, in je abin da na samu in ƙara da kuɗin hannuna sai in siyo ko omo ne da sabulu a hannun 'yan sari in fito bakin kasuwa in siyar. Idon Mufida kwalkwalla ta ce yaya Ammar, za ka iya wannan aikin mai wahala kuwa? Murmushi ya ce ni fa namiji ne, da aikin soja zan tafi, da aikin soja zan tafi, dan dai baba baya so ne. Kar ki damu, zan iya, ki je ɗakin tsakar gida na siyo miki nama ki ci. Ki ƙara haƙuri Mufida, insha Allah komai zai wuce. Yaya Ammar, sai da ka siyo naman nan? Yi mana, na san kina so, kin daɗe baki ci ba. Allah sarki Ammar, har da furut ya haɗa ya siyo mata. Duk yadda ta yi da shi ya ci ƙi yayi, amma ya ji daɗin ganin murmushi a fuskarta sanadin wannan nama da ta ci. Tun Amar yana sintiri akan napep ɗinsa har ya haƙura. Kullum da sassafe yake tafiya kasuwar Singa, haka zai zage ta sauke manyan buhunhunan kayan abinci. Abin da ya samu haka zai haɗa da kuɗin hannunsa ya sai ƙananan abubuwa kamar omo da su sabulu a hannun 'yan sari ya fito bakin kasuwa ya sayar. Amar duk sana'ar da ya san zai yi ya samu kuɗi babu ruwansa yin abarsa yake. Wata ran ya samu riba, wata ran ya faɗi, amma hakan baya hana gobe ma ya fita. Kamar wasa Mufida ta fara sai da kayan sanyin nan. Dama kafin su fara sai da ta gaya wa Allah, abu kamar wasa, wuni ake zuwa siyan ruwan sanyi da lemu. Ran da babu wuta ta bayar a siyo mata mai ta kunna inji sosai take ciniki. Ranar da ta ga ta samu riba da yawa bayan Amar ya dawo ya huta ta ce, yaya Amar, ya kamata ka siyo mana banki. Kullum mu dinga ajiye 200 duk sati 1,000 za su taimaka mana wata ran. Amar ya ce haka ne, kin kawo shawara jaririyata. Insha Allah zan siyo mana mu dinga ajiyewa. Duk wannan hali da suka shiga babu wanda suka gayawa, tare suke ta faɗi tashin su. Ran da suka samu su ci mai kyau, ran da ba su ci ba, ran da babu su ci abin da ya samu. Allah ya sa musu nasibi akan sana'ar Mufida. Tana daga gida amma tana cinikinta sosai. Kwana biyu kamar bai je gida ba saboda ba shi da kuɗin da zai musu alheri idan ya je. Ranar wata Asabar ya sa Mufida ta shirya su je, su fara zuwa gidansu Ammar, idan ya so da azahar sai su je gidansu Mufida. Haka kuwa aka yi, suna zuwa gidansu Ammar suka tarar da Abba a tsakar gida suka gaisa. Abba ya ce, ai kuwa Halima tana islamiyyar safe, ita kuma ta je wata barka nan ƙasa, amma yanzu za ta dawo. Ina a daidaita sahun naka ne? Ammar ya ce tana gurin gyara, amma zan karɓo insha Allah. Abba ya ce to Allah ya dafa. ‘Yata fatan kuna lafiya? Lafiya ƙalau Abba. Masha Allah. Tunda Allah ya sa yau kin zo kafin ku tafi, kya je ki ga dabbobinki. Mufida ta ce to Abba na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Abba ya ce ba komai Mufida, Allah ya muku albarka. Ni zan fita, na san ba daɗewa za ta yi ba, za ta dawo. Ammar ya ce shikenan Abba, a dawo lafiya. Allah ya sa Ammar. Abba ya fice. Mufida da Ammar suka zauna suna hirar ɗakin sa na gauranta da ke cikin gidan ya buɗe masa suka shiga. Mufida ta ce yayi Ammar, wannan katuwar katifar fa kamar ta amarya.
Bari in kwanta a kai. Amar ya ce, yi a hankali, kar ki lotsa man katifa da wannan ƙaton cikin naki. Sai na lotsa ɗin, ai dai ba ni da nauyi, kai kamar yadda ni mai nauyin. Dariya yake mata, ya zo ya kwanta a kusa da ita ya ce, Allah sarki jaririyata, ta kusa zama mom, ko ya za ta yi da reno? Ai baka tuna ni jaririyar bace, ka ni da aikin. Hirarta suka dinga yi cike da ƙaunar juna. Wani lokacin Amar yana kallon yadda cikin yake motsawa, musamman idan tana bacci. Ya ɗora hannunsa akan cikin nata yana jin yadda yake ɗan motsawa. Da haka bacci ya ɗauke su. Ko da Umma ta dawo ta yi mamakin ganin gidan a buɗe ba kowa. Tana shigowa ta tarar da ɗakin Amar a buɗe, ga takalma a ƙofar ɗakin. Ta yi magana kusan sau uku ta ji shiru. Ta ɗaga labule, bacci suke sosai. Umma ta sauke labulen tana ɗan murmushi. Aikace aikace ta shiga yi, ta ɗora girki, amma duk su Amar ba san tana yi ba. Mufida bata samun bacci sosai. Tana raba dare gurin ibada da kai wa Allah kukansu. Sannan idan ta yi sallar asuba ba ta komawa bacci saboda Amar da wuri yake fita. Wani lokacin 6:30 ya bar gida. Da rana ta ɗan ɗaga kuma an dinga sintirin siyan ruwa da lemu kenan, don haka ba ta samun isasshen bacci. Musamman Amar da yake aikin ƙarfi. Jidda ce ta yi sallama idan ta jawur kamar wadda aka koro. Umma ta kalle ta ce, Jidda, lafiya kuwa? Fashewa da kuka ta ce, Umma, na shiga uku. Baban Sahirar wai Zainab zai aura a shi. Ɗazu na samu labari, na shiga uku Umma. Ta gama sanin sirri na ta shishshige min. Na yarda da ita amma ta ci amana ta. Nusaiba na ta je har gida ta mata rashin mutunci. Ba ta ga dukan da babanta ya mata ba. Na shiga uku Umma. Hargowar Jidda ce ta sa Ammar ya farka, ya shiru yana sauraron abin da Jidda take faɗa. Rungume Mufida ya sake yi a jikinsa yana tunani. A ransa ya ce, Allah na gode maka da ba Zainab na aura ba, da ita na aura na san tabbas ba za ta iya haƙuri da halin da nake ciki ba. Ya ci gaba da shafa kan Mufida yana kallon ƙanƙantar ta, amma akwai haƙuri da hangen nesa. Tana yi wa Ammar so na gaskiya da zuciya ɗaya. A hankali Mufida ta fara motsawa ita ma sakamakon kukan Anti Jidda. Ta kalli Ammar ta ce, Yaya Ammar, su Umma sun dawo. Ammar ya ce, tun da suka dawo ai. Amma me yasa baka tashe ni ba? Yanzu an gama tare muna bacci, yanzu ya za mu yi mu fita? Murmushi ya ce, ya zaki ki fita dai, ni ficewa ta zan yi. Ta kalli agogon da ke ɗakin ta ɗan zare ido ta ce, yaya Ammar, lokaci ya ja fa. Kalli azahar ta yi. Ammar ya ce, i tashi mu je mu yi sallah. Yaya Ammar, kunyar fita nake ji, amma kamar murya Anti Jidda nake ji fa. I ita ce, ya bata amsa. Mufida ta ce, kamar kuka fa na ji tana yi. Amma bai ce komai ba, ya miƙe ya ba ya fito tsakar gidan. Ya gaida mamaye alwala ya fice masallaci. Da ƙyar Mufida ta fito cike da jin nauyi, Jidda na ganin ta, wani baƙin ciki ya tokare mata zuciya. Mufida ta durƙusa ta ce, Umma ina wuni? Lafiya ƙalau Mufida, kin tashi ashe? Cike da jin kunya Mufida ta ce, i Umma. Umma ta fuskanci Mufida nauyinta take ji sosai, don haka ta ce, to yi sallah ki zo ki ci abinci. Mufida ta ce, to Umma. Anti Jidda ina wuni? Banza Jidda ta yi da ita. Mufida ta tashi ta tafi ta yi alwala. Umma ta kalli Jidda ta ce, ke kina jin matar ɗan uwanki tana gaishe ki amma baki amsa ba? Umma, ba dole in mata banza ba, yarinyar nan ta cuce ni, ba dan Amar ya santa ba, da tuni Zainab ya aura, amma yanzu Kalli ya aure ta, ni kuma za ta aure min mijina. Na shiga uku Umma. Haba Jidda, da bakin kike cewa kin shiga uku? Ki fawwala wa Allah lamarin ki mana. Sannan ki ja girman ki, kar ki shiga sabgarta, balle in ya auro ta ta raina ki. Haba Umma, ya kike wannan maganar? Yarinyar Zainab nan ba sirri na da bata sani ba, wata ran a gidana take wuni. Kawai sai ta ci amana ta. Duk haƙurin Umma sai da ta kule ta, ta ce, to uban wa yasa kike gaya mata sirrinki? Ashe har yanzu baki da hankali, kina girma kina shiga dawa. Wa ya gaya miki ana haka? Ai ko ni da nake mahaifiyarki ba komai ya kamata in sani ba game da zaman aurenki, amma kin je kina gaya wata sirrin aurenki, watan ma bazawara, yanzu kin zo kina min kuka. Ai kin yi kuskuren da ba zai taɓa gyaruwa ba, kuma kar ki ƙara zargin Mufida, ba ita ta yi miki ba, dama can Allah ya rubuta Ammar ita zai aura. Mufida ta fito daga ban ɗaki ta zo ta tada sallah. Ana haka sai ga ya Maryam ta zo, tana zuwa ta tarar da Mufida. Ta idar da sallah suka shiga hirarsu. Tamkar bata san halin da Jidda take ciki ba, suka ci gaba da hira har da Umma suka ƙyale ta. Jidda ta ce, wai Maryam, baki san halin da nake ciki ba ne? Maryam ta ce, ko ma na sani me zan iya yi a kai? Tun farko ni dama wannan Zainab ɗin bata yi min ba. Na baki shawarar shakuwarki da ita ta yi yawa, amma kika ƙi ji. Abinda haƙuri bai baki ba, rashin sa ba zai baki ba, kuma wallahi in baki natsu ba, Abba ya ji labarin yadda kike ɗaga wa mijinki hankali, kin san sauran. Sallamar Ammar ce ta hana su ci gaba da hirar. Ya shigo ɗakin ya zauna ya kalli yaya Maryam ya ce, sarakan yawo, daga yaya Jidda ta zo shine ke ma kika taho ko? Anti Maryam ta yi dariya ta ce, a'a, zuwan ta daban nawa daban, kawai mun haɗu ne. Ai ban san tare kuke da Mufida ba, ban ga babur ɗinka a waje ba. I yana gurin gyara ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.